Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai haƙuri da Allah 'yan uwa, ina ta samun matsalar network ne, amma bari mu ɗan ƙarasa abin da muka ɗauko. Kamar yadda na faɗa, wato su wannan mutane babu kariya wa annabi a gurinsu kwata-kwata. Babu wani zancen ba wa annabi kariya, ba wani zancen an taɓa annabi, ba shi ba ne wannan abin nan ɗinsu. Domin wallahi tallahi ba wanda ya kai su sanin rashin sanin mutuncin annabi. Ba wanda ya kai su taɓa annabi, ba wanda ya kai su keta huruman annabi. Yanzu dai a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a har yau ni ban taɓa jin wani wanda wani abu tabbatacce ya tabbata ga annabi ba, ya fito ya ɗaga baki, ya buɗe baki ya ce ai na wani malamin mu ya fi nashi. Amma wannan mara kunyan yaron fajiri ƙarara ya fito ya ce salatin wani kato ya fi na annabi. Wannan yaron Imamu Dusi ƙarara ya fito ya ce wa annabi ƙanƙanin bawa. An kai shi a hukunta shi, yan uwansa suka tsaya ka'in da na'in, suka ce suka ba shi kariya, suka karɓo shi. Yanzu wannan shine zai zo ya buɗi baki ya ce maka wai yana girmama annabi, wai ga wani abu a idan annabi. Wallahi ƙarya suke yi. Babban abu matsalan su shine an taɓa shehunansu. Sheikh Lawan Turami ya sa Jawahirul Ma'ani, ya sa Adduratul Kharida, yana karanta littafansu, yana tona wa shehunansu asiri. Ita ce kawai matsalar shi. Babban asara da tumasanci da rashin mutunci shine ka laɓe da annabi don wani target ɗinka. Kana ba wani shehunka kariya, amma ka laɓe da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine babban bala'i, shine babban rashin ganin darajar annabi. Sannan kullum yamin su fa a bakin su an taɓa annabi, an taɓa annabi, ba a san haƙƙin annabi. To Allah kuma fa, shi Allah ba a taɓa shi? Shi Allah bayi da haƙƙi a gurinku? Allah ba a taɓa shi, bayi da haƙƙi? Annabi ne kawai yake da haƙƙi? Allah bayi da haƙƙi, bai da matsayi? Kullum ku kawai buɗan bakin ku an taɓa annabi, an taɓa annabi. To Allah kuma fa, Allah da kuke ɗaukan haƙƙin annabin, kuke ɗaukan haƙƙin Allah kuke bawa annabi, shi kuma fa bai da wani haƙƙi? To ire-iren waɗannan maganganun wallahi suna yin su ne don gwamnati ta musu aikin da su ba za su iya ba. Sun san a dalili ba za a iya zama da su ba. In dai za a zauna kowa ya buɗe littafi, ba za a iya zama da su ba. To me suke so yanzu shine gwamnati ta musu aiki. To kamar yadda muke kira 'yan siyasan mu, ku zamanto masu hankali. Na rantse da Allah, duk ɗan siyasan da ya shiga faɗan mu tsakanin mu da Tijjaniya ya bi bayan su, wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Wallahi ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Da haka ba ruwanku, ku tsaya a gefe. Wannan rikicin namu du da su har abada ne, ba ranan ƙare shi. Rikici ne za mu ringa yin shi har zuwa ranar tashin kiyama. In mun mutu, jikokinmu da yayanmu za su ɗora a yin da muka tsaya. Rikici ne wanda babu ranar ƙare shi. Da haka idan ka shiga kai mai tenuwa mai shekara 4 ko 8, wallahi tallahi ka jawo kanka bala'i a rayuwanka, kai da zuri'anka ma baki ɗaya. Da haka ire-iren wa'annan sun kawo muku ƙara ko wani abin nan, babban abu da za ku musu shine ku kawo su ku ce a zo a yi muƙabala, ku shirya muƙabala. Idan haya akwai cin mutuncin annabi a gurin wannan malamin, a hukunta shi. Idan babu, su da suka ce wato ya ci mutuncin annabi, su ma a hukunta su, domin neman tada zaune tsaye suke. Da haka yanzu wai mu muƙabala da za a Sheikh Lawan Triumph ba wai zallan kawai a yi muƙabala a ce an kare ba. A idan aka zo aka zauna, abubuwan da ya kore ya ce babu su, ba su tabbata ba. Idan ya tabbatar a ilmance, to fa dole waɗanda suka masa sharin ya taɓa annabi nan dole a hukunta su. Matasa ne kuma an san waɗanda suke bayan su, to dole a nemo su a hukunta su. Yawa, ba wai zancen kawai yanzu Malam Lawan Turama shikenan ya zo ya kare kanshi, abin da aka faɗa ba ci mutunci ya kare ba, haka muke so ba. Dole idan an yi zama bayan mukabala, malam ya bayyana dalilansu, to dole a kamo su waɗannan yaran da kuma shehunan da suka turo su, su ma a hukunta su. Dole ne. Yawwa. Sannan akwai wani barazana da suke cewa za a zo siyasa kaza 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 kaza. Wallahi ba wani yawan da ɗan bid'a yanzu zai mana alfahari da shi a Najeriya, babu. A matakin, walau a matakin jiha ko a matakin ƙasa, wallahi babu wani yawa da ɗan bid'a yake da shi a yanzu zai mana alfahari da shi. Da haka kar su yaudare ku 'yan siyasa da kaza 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 kaza. Kar ku kau su yaudare ku. Yin da suke ji idan kun rasa ƙuri'unsu ba za ku ci zaɓe ba, to wallahi in kun rasa namu ma ba za ku ci zaɓe ba. Da haka kawai ku yi adalci, shine abin da zai kuɓutar da ku. Yadda in kun rasa ƙuri'unsu Suke ga ba za ku ci, to mu ma haka muke ga in kun rasa kuɗin wala ba za ku ci zaɓe ba. Da yanzu Ahlus Sunna wal Jama'a mun shige a Najeriya, a taka mu mun shige. Duk da saɓanin tsakaninmu, wallahi mun shige a taka mu. Da haka 'yan siyasa, ku shiga taitayin ku, kar ku su baro ku. Kamar yadda na faɗa, dukkan su manganu ne na jahilci, na atifa suka ringa yi, da hauka da hayaniya da zuga gwamnati da makirci. Ba su kawo magana ta ilimi ba, sai wannan shi Imamu Dusi shi ne ya ƙoƙarin kawo magana wanda take da ɗan ƙanshin ilimi wanda akan ta za mu yi magana. Amma sauran surutu suka ringa yi da hauka da hayaniya da zuga gwamnati da kuma zuga jahilai. To wannan ba za mu ɓata lokaci a kansu ba. Amma shi wannan shine har ya iya ɗauko littafan malamanmu, ya ɗauko Albidaya wan Nihaya, ya ɗauko Zadul, littafin Ibn al-Qayyim, ya ɗauko littafai haka waɗanda suke da alaƙa da malamu, ya ce bari ya buga hujja a ciki. To bari mu koma littafan mu nuna muku rashin tsoron Allah nashi, mu nuna muku rashin adalci nashi, mu nuna muku rashin amana ta ilimi ta tashi. Yana da bambanci a ce na kawo abu a cikin littafi na ina tabbatar da shi, ko kuma na kawo shi wato ina kore shi. Akwai lokacin da malami zai kawo abu a cikin littafin shi, kore shi yake. Idan mutum ba tsinanne bane, idan ya zo me ya kamata ya faɗa? Sai ya ce wane ya ambata, duk da ya kawo yana korewa ne. Ba wai ka nuna cewa kaman ai ya ma yadda da wannan maganan ba. To fa shi duk hayaniyan da yake nan. Alhalin maganan Malam Lawan Triumph a cikin littafin Ibn al-Qayyim din tana nan a ciki, cewa ba wata falala bace a ce an haifi mutum da kaciya, tana nan a cikin maganganun Ibn al-Qayyim. Idan da karatu ya na tsakani da Allah, ya bi harafi kan harafi, da ya ga magana. Maganar Ibn al-Qayyim iri ɗaya ce da Sheikh Lawan Triumph, kuma ba ma shi kaɗai ba, irin su Ibn Abdul Barri a cikin Tamhid da iri ɗaya ne kan cewa ba wani fifiko dan an ce annabi ya haife shi da kaciya. Kai bal ma Ibn al-Qayyim sai da kawo nan kawai cewa Kisra ma an haife shi da kaciya. Kisra, babban sarkin kafirai, an haife shi da kaciya. To sai ne Ibn Sayyad, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kaman dujal ne ma a lokacin annabi Allah, shi ma haife shi da kaciya, kamar yadda zuwa asar na Aisha. To sai kuma yaya kenan? Ba wata falaga wannan girka girkan kafiran an haife su da kaciya, to sai ne abin da fa Sheikh Lawan Triumph ya faɗa kenan. Amma da yake dabbobi ne, cewa yayi a zaune da shi ya nuna cewa ina ne na kafirai. Kaji dabba, dama shi ya ce muka ya gani a littafi ne. Musa inkarin abin da kuke yake faɗa. Da haka yanzu an zo gurin zaman ku ne za ku tabbatar cewa annabin Allah an haife shi da kaciya. Ku tabbatar da isnadi muttasili ingantacce, sai ku tabbatar da wannan, sai ku tabbatar. Shi korewa yake ba, shi ba dabar cewa yayi gashi nan a cikin Bukhari, gashi nan a cikin kaza. Bari mu ɗan yi karatu kaɗan. Kamar yadda na faɗa, ya koma maganganun littafin Ibn al-Qayyim, wanda asalin littafin da ya kamata a ce ya koma ya samu karatun duka shine littafin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud. Asali wannan littafin ya kamata ya koma wato ya duba na shi wannan Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin al-Qayyim al-Jawziyya, wanda an haife shi hijira na shekara 691, ya kuma mutu 751. Ɗalibi ne cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Idan ka ɗauki wannan nuska da take guri na wanda ya yi ta hakikin shi ne Uthman bin Juma'a Bumaira. Idan ka ɗauki abin nan wanda taba'a ta huɗu wanda aka yada ta a 2019, idan ka ɗauki wannan wanda kwatankwacin karatun ya zo a cikin shi littafin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na wato Zadul Ma'ad, da ya zo malam sai yake cewa al-faslu thalith ashar, fasali na 13, fi khitanin nabi sallallahu alaihi wasallama, cikin bayani akan cewa an yi cikin bayani akan kaciyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace wa qad ikhtulifa fihi ala aqwali, yace sun yi saɓani malamai akan maganganu akan cewa annabin Allah shin an haife shi da kaciya, ina ya samu kaciya? Kamar yadda na faɗa, an kaje wannan Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud za ga wannan karatun. Haka nan idan ka zo Zadul Ma'ad, wanda in ka je juz'i na farko, wato tun daga kan shafi na 296 har zuwa shafi na 303 daidai. To haka nan ka je wato Zadul Ma'ad na shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya a juz'i na farko, wato shafi na 81, shi ma za ga wannan karatun. Malai yake cewa ahaduwa annahu wulida maktunan. Magana ta farko cewa an halicci annabin Allah, an haife shi wato yana da kaciya. An ji magana ta farko. Ibn al-Qayyim da yazo duk yayi dirasa na wannan maganganu. Nace wa thani anna Jibrila khatanahu hina shaqqa sadrahu. Magana ta biyu akan cewa mala'ika Jibril shine ya masa kaciya a lokacin da ya tsage ƙirjinsa.
الثالث أن جده عبد المطلب ختنه. Magana ta uku kan cewa kakansa Abdul Muttalib shine masa kaciya ala adatil Arab, wato akan al'adar Laraba, fi kitani auladihim, akan wato al'adan su dama suna kaciya wa 'ya'yansu da aka yi musu aman. Kowane magana sai malam ya kawo maganganu da dalilai kuma yi munakashin su. Ya ɗauki maganar farko wanda akan ta ne muhallin niza. Da ya ɗauki maganar farko yake cewa, wato yake cewa fa amma man qala wulida maqtunan fa hatajju bi ahadithin. Ya ce amma waɗanda suke cewa an halicci annabin Allah, an haife shi da kaciya, sun kafa hujja da dalilai ga sanan hadisai. Na farko ma rawahu Abu Umar bin Abdul Albar, wato Ibn Abdul Barri an-Namari at-Tamhidi, fa qala wa qad ruwiya anna nabi sallallahu wulida maqtunan. Yace an rawaita annabin Allah an halicce shi yana mai an masa kaciya. Min hadisi Abdullahi bin Abbas, daga hadisi Abdullahi bin Abbas, an abihi al-Abbas bin Abdul Muttalib, daga baban shi Abdul Abbas bin Abdul Muttalib, qala wulida rasulun maqtunan masruran. Yace an haifi annabin Allah an masa kaciya sannan an yanke masa cibiya, ya'ani maqtu'a surra, wato an yanke masa wato a cibiya. Fa ajaba zalika jaddu Abdul Muttalib, wato sai hakan ya ba wa kakansa mamaki Abdul Muttalib, wa qala la yakunanna libni hadha sha'anun azim. Yace lallai wannan ɗana ɗin zai samu sha'ani mai girma a nan gidan duniya. An ji hadisi na farko da suke kafa hujja cewa wai ya zo da kaciya, to bari mu je. Malai ce rawahu Ibnu Abdul Barri fi Tamhid. Ibnu Abdul Barri an-Namari ya rawaito wannan a cikin littafin shi wato Tamhid, Ibn Asakir fi Tarikh Dimashq, wato a juzi na 23 shafi na 100 da wato da 40 daidai. Sannan Ibnu Asakir a cikin Tariku Dimashq a juzi na 3 shafi na 411 ya kawo shi. Ibnu Adi fil Kamil, Ibnu Adi ya kawo shi a cikin Kamil, littafin shi Kamil, juzi na 2 shafi wato na 155. Imam al-Baihaqi ya kawo shi fi Dalailin Nubuwa juzi na farko shafi na 114. Wal Hakim, al-Hakim an-Nisaburi ya kawo shi a cikin al-Mustadrak juzi na 2 shafi na wato 602. Wa qala hadha hadithun sahihun. Muji Imam al-Hakim da ya kawo wannan hadisin sai ke cewa wannan hadisi ne sahihul isnadi, yana da ingantaccen isnadi, walam yukharrijahu, amma Bukhari Muslim su fitar da shi ba. To a dan daidai nan kafin mu je maganan da ta'aqibin da Zahabi yayi wa Hakim, bari dan ba da nukta wa ɗaliban ilimi. Duk lokacin da kaga Imamul Hakim ya inganta hadisi, ya yi tafarrudi da inganta hadisi, to malamai ba sa karɓa. Wannan ilimi ne nake baka kyauta a ilimin hadisi. In Imamul Hakim ya yi tafarrudi da inganta hadisi ko hassana shi, malamai ba sa karɓa sai an samu wanda ya ayyada shi, sabila da rutubansa a layin malaman jarhi da ta'adili, a layin masu magana akan rijal, yana cikin mutasahilu na wato masu sassauci. Akwai mutumin da yana da ƙore-ƙore, amma Imamul Hakim wato sai ya zo ya karɓi riwayansa. A wannan layin ka haɗa shi da irin su Hakim, su Imamul Ijli, ire-irensu, idan suka wathaka ko suka karɓa, to malamai ba sa karɓa sai an samu wani a bayansa. Wannan wani ɗan ilimi na ba mu kyauta. Mai ilimin hadisi ko mai ƙoƙarin neman karatun hadisi zai fi fahimtar abin da nake nufi. Na'am, ma Imam al ya ce wato yana da isnadi ingantacce ba abin da ya ce wa qad tawatarat al akhbaru an rasul wulida maqtunan. Yace akwai labarai da suka zo mutawatire masu yawa akan cewa annabin Allah an halicce shi da kaciya. Malai ce fa ta'aqqabahu adh-Dhahabi bi qawli. Sai Imam Zahabi ya masa ta'aqibi, ya biyo bayan maganan Imam al-Hakim, ya ce ma a'lamu sihhata zalika. Yace ni ban san ingancin haka ba, inji Imam Zahabi. Fa kaifa mutawatiran? Ya za a zo a ce mutawatiri ne? Hadisin ce an yi annabin Allah kace an haife shi da shi bai ma inganta ba, to yaya zai zamo kuma mutawatiri? Duk da wasu malamai su suke cewa hala Hakim abin da ke nufi da mutawatiri shine wato ya shahara, ba wai mutawatiri a istilahin malaman hadisi ba. Qala Ibn Kathir fi al-Bidaya wan Nihaya, Ibn Kasir Bidaya wan Nihaya yake faɗa a juz'i na 3 shafi na 387, wa hadha al-hadisu fi sihhatihi nazar. To Ibn Kasir da fashe wancan jahilin ya ne ya kawo ga abin da ya faɗa. Yace wannan hadisin a cikin isnadinsa akwai abun duba. Wa qala as-Salihi fi Subul al-Huda war Rashad a juz'i na wato farko shafi na 320, ya ce sanaduhu ghairu sahih, isnadin wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Haka nan idan ka ɗauki Zawaid Tariku Baghdad na Dr. Khaldun a cikin juz'i na farko wato shafi na 347, shi ma ce bai inganta ba. To yanzu wannan idan da ya karanta karatun nan daidai zai abin nan. To mu ji me Ibnu Abdul Bari ya faɗa a cikin shi Tamhid.
Yace laysa isnadu hadith al-Abbas hadha bil qa'imi. Yace isnadin cewa wai an halicci annabin Allah da kaciya ce ba isnadi ba ne ingantacce. Yace wa qad ruwiya marfu'an ala Ibn Umar wala yathbutu aidan. Yace an rawaito irin wannan cewa Ibn Umar shi ma ya cewa an haifi annabin Allah da kaciya, shi ma bai tabbata ba. Qultu hadith Ibn Umar, sai Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa hadith Ibn Umar rawainahu min tariqi Abi Nu'aym حدثنا أبو الحسن محمد بن أحمد بن خالد الخطيب أنه قال حدثنا محمد بن محمد بن سليمان أنه قال حدثنا عبد الرحمن بن أيوب الحمصي أنه قال حدثنا موسى بن أبي موسى المقدسي أنه قال حدثنا خالد بن سلمة عن نافع عن ابن عمر قال ولد مسرورا مختونا. Shi ma wannan ita ce ta zo riwaya Ibn Umar akan cewa an halicci annabin Allah an masa kaciya sannan kuma an yanke masa kibiya. Yace walakin Muhammad bin Sulaiman hadha huwa al-Baghandi wa qad da'afu. Yace wannan Muhammad bin Sulaiman da ke cikin isnadi shine al-Baghandi wanda sun raunana shi malamai. Wa qala ad-Daraqutni kana kathira at-tadlis, ya kasance yana da yawan tadlisi, yuhaddithu bima lam yasma, yana bada labarin abin da ma bai ji ba, wa rubbama sarika la, yace kai wani sa'in ma yakan saci hadisi. Kaji. Wa minha ma rawu al-Khatib bi isnadi min hadith Sufyan bin Muhammad al-Masisi annahu qala hadathana Hushaym an Yunus bin Ubayd an al-Hasan an Anas bin Malik qala qasam min karamati. Manzo Allah ya ce daga cikin karamata Allah a gurin Allah anni wulidtu maktuna, an halice ni ina da kaciya, walam yara sau'ati ahadun, ba wani wanda ya ga wato al'aurata. To wannan shi ma bai inganta ba. Shi yasa an kaɗa bi hadisan ma dukan su zaga akwai cin karo tsakanin su. Yanzu akwai hadisan Safiya da zai zo mana a can gaba, wanda Safiya take cewa da aka haife shi sai ta je dubawa ta ga shin na mace ne ko namiji. Da ta duba sai ta ga wato ai namiji ne ma gashi yana da kaciya. To kuma nan ga manzo Allah yake cewa wulidtu maktuman wa lam yara sawati ahad, an halice ni ina da kaciya ba wani ɗaya da ya ga wato al'aura na. Ga kuma riwaya da suke kafa hujja kan cewa Ummu ai Safiya ta je ta duba ta ga akan na mace ne ko namiji, sai ta ga an masa kaciya. Shi yasa duk riwayoyin idan ka tara ga akwai cin karo, akwai tadarub tsakanin su. Da haka duk hadisan da suka zo suka ce wa annabi an haife shi da kaciya, na rantse da Allah ba ɗaya da inganta. Tsakanin maudu'i sai wanda ke da raunin bala'i. Mana yake cewa qala al-khatib lam yarwihi fi ma yuqalu ghayru Yunus. Yace cikin shi wannan cewa wai annabin Allah da yace an halicce shi yana daga cikin karama da Allah ya masa an halicce shi da kaciyansa ba wanda ya ga al'auransa. Sheikh Khatib al-Baghdadi yake cewa ba wani wanda ya rawaito wannan riwayan sai Yunus an Hushaym daga Hushaym wa tafarrada bi Sufyan bin Muhammad al-Masisi wa huwa munkarul hadith. Wanda ya kaɗaita da riwayan shine Sufyan bin Muhammad al-Masisi, wanda shi munkarul hadith, ana tuhumtan shi da ƙarya, shi wanda ya rawaito wannan riwaya. Qala al-Khatib akhbarani al-Azhar qala su'ila ad-Daraqutni an Sufyan bin Muhammad al-Masisi wa akhbarani Ayyub الطيب الطبري قال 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 لنا الدارقطني شيخ لأهل المصيصة يقال له سفيان بن محمد الفزاري كان ضعيفا سيء الحال في الحديث. Shi wannan wanda shi kadai ya kadaita da rawaito wannan riwaya. Walau wulida maktunan, Ibn al-Qayyim sai ke cewa da an haifi annabi da kaciya, yace falaysa haza min khasa'isi. Maganan fa ga maganan Sheikh Lawan Triumph a gurin nan, wanda shi da yake jaki ne da ya ɗauko maganan ba duka ya karanta ta ba. Da duka da ya karanta da ya ga irin maganan a cikin maganan Ibn al-Qayyim da ya zo yana karantawa. Amma da yake bai tsoron Allah, mujrimi ne, fajiri ne, sai ya ɓoye duk wannan abubuwa. Ga abin da Ibn al-Qayyim yake cewa walau wulida maktunan, da an halicci annabin Allah da kaciyan, falaysa min khasa'isi. To hakan ba wani abu ba ne wanda za a ce an keɓance shi da shi. Fa inna kathira min as-sujuladu ghayra mutadin ila al-khitan. Yace da yawa ana haifan mutane wanda ba sa bukatuwa sai an musu kaciya, da yawa ana haifan su. Kala yace wa zakara Abul Qasim an-Nasaba Az-Zubaydi anna abahu Az-Zubaydi wulida ghayr muhtadin ila al-khitan. Yace wannan mutumi mai suna wato Abul Qasim wato Az-Zubaydi ya ba da labari akan cewa shi ma babansa an halicce shi yana da kaciya, bai bukatan a masa wato kaciya. ولهذا لقب بالمطهر, yace shi yasa ma ake masa laqabi da mutahhar. Qala wa qala fi ma qara'tu bi khatihi khuliqa Abu Muhammad al-Hasan mutahharan lam yukhtan.
Wato an halicce shi wato ba a masa kaciya ba, wato fiye kama kulika, ya mutu kamar yadda aka halicce shi. Wa qad zakara huwa fi kutubi anna man wulida kadhalika la yuqtal. Malaman fiqh suka ambata abin nan akan cewa wanda aka haife shi bai bukatu, wato ya fito da kaciyan shi bai buƙata abin, suka ce to ba sai an sake masa kaciya ba. Har ma na Ibnu Qayyim yake cewa duk da wasu yana cewa tunda an ce sunnanul fitra ne, za a ɗauki askan nan a goga shi, ba wai a yanka ba, a goga wannan askan akan al'auran shi koda ba za a yanke ba. Kenan ba wani abu ba ne daga cikin khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar Sheikh Lawan Turam haka take, ba abu ba ne wanda aka keɓance annabin Allah kan shi. Akwai wanda da yawa an halice su da kaciyarsu wanda ba su buƙatuwa zuwa kaciya. Malaman fiqh suka ce idan an haifi irin wannan ba dole ya musu kaciya ba. Duk wannan karatun na cikin littafin da ya zo yi ojoro. Yace wastahsana ba'dhum an yumarra al-musa ala mawdi al-khilal. Wasu ka ce a nemi wato ita wannan reza da za a bi nan din a murza ta akan gurin da za a yi kaciyar. Jayyid. Mana ce wa qad warada fi hadisi rawahu Sayf bin Muhammad ibn ukhti Sufyan ath-Thawri an wato Hisham bin Urwa an abi an Aisha an yasum Ibn Sayyad wulida masruran maqtuna. Shi ma ya zo a hadisi da na Aisha take cewa wannan Ibn Sayyad, wannan ƙaramin dujalin wanda annabin Allah ya zo ya ringa leƙowa ya ga shin asalin dujal ne ko ba shi ba, ya zo yana ta leƙa shi a lambu. Nana Aisha take cewa an halicce shi an masa kaciya sannan kuma an yanke masa kibiya, haka aka haife shi. Ga wannan ƙaramin dujal ɗin shi ma haka aka haife shi. Shin wannan shi ya nuna maka cewa ba wani abu ba ne wannan abun gwadawa, inda irin wannan rikakkun kafarai ƙaramin dujal za a zo a ce an haife shi da haka, shin wannan manƙaba ne ga annabin Allah? Ba manƙaba ba ne ga annabin Allah. Jai wakila aka ce inna qaisara malikar rumi alladhi warada alaihi Imru'ul Qais alladhi warada alaihi wulida kadhalika. Hakanan sarkin Rum Kaisar, wannan babban arnar wanda Imru'ul Qais ya je gurinsa, wannan mawaƙin jahiliya, aka ce shi ma haka aka haife shi. An haife shi da kaciyansa sannan kuma a yanke masa kibiyansa. Wani kale Imru'ul Qais alhammam fara'u kadhalik, har ma Imrul Qais ya shiga gurinsa a bayan gida ya gan shi haka, sai ya gaya masa wannan magana, yake cewa inni halaftu yaminan ghayra kadhibatin la anta aghlafu illa ma jana al-qamar. Yake cewa ina rantsuwa, rantsuwa wanda ba ta ƙarya ba, lallai kai an haife ka baka da kaciya, wato sai abin da wata ta rage maka. Domin sukan ce jana fulanun alkamar, wato idan an haife shi da wannan yankakkiyan gaban, wato aka halice shi da kaciya. To wannan rikakken bakin arnan sarkin shi ba an haife shi da kaciya. Da haka nan ka zo ka ta haifi annabin Allah da kaciya, yabansa kai ba yaban shi kai ba. To wannan maganganun fa duka da ninkin ba ninkin su suna cikin maganganun Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Amma da yake fajiri ne, sai ya je gutsuroyin da ya ga dama ya zo ya ce ai gashi a cikin littafin malamin duk Ibnu Taymiyya su Ibnu Kasir da suka wannan maganganun. Kai duk wani malamin hadisin ya kawo maka cewa an halicci annabin Allah da kaciya, kwande minin maganganu yake cewa ba su da asali kwata kwata, ba su da shi. Zancen kwalli gwara ma wannan an samu wasu hadisai su na ƙarya na abin nan, amma zancen kwalli babu ma, ba wani hadisi da ya zo cewa annabin Allah halicce shi da kwalli a idansa. Kuma shi ma ba abin a ce ma an halicce shi da kwalli a idan to sai ne ba abin gwadawa ba ne, ba falala ba ce, ba abin yabo ba ne. In an ce halicci annabin Allah da kwalli a idansa ba abin yabo ba ne. Cewa da Sheikh Lawan Turami idan abin yabo ne, ƴaƴan awaki ma ana haifansu da shi, to sai me? Amma da yake ku fajirai ne, fasikai ne, ka ce wai an ci mutuncin annabi. A ina ka ci? A gidan uwarwa aka ci mutuncin annabi a nan gurin? A ina aka ci mutuncin annabi? A kawai babban matsalan ku da Sheikh Lawan Turayum shine ya baza muku wuta, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana fito da kafircin su Tijjani, shine kawai yana fito da zindikancin su Tijjani. Amma na rantse da Allah ba yin da ɗan ɗari kawai zai kalli Ahlus sunna ya ce shi makin annabi. Ƙarya kuke. Su waye suke bin annabi? Su waye suke addini irin yin da annabi ya karantar? Mu ba su shiga irin na annabi muka ce zami, sallan muka ce sai irin na annabi, komai muka ce sai irin na annabi. Kullum kuna cikin zagin gemu da izgili da ɗaga sutura, amma wai ku ne masoya annabi. Ku zo mu yi zubabban ƙwarya da ku akan annabi. Dan Allah ku haɗa mana musabaka akan matsayin annabi da mu da ku. Kowa ya zo ya tsaya da ka ya kawo hadisai ingantattu guda ɗari ɗari akan falalan annabi.
Ya tsaya da kaya kawo sufofin annabin Allah da suka tabbata a hadisi. A gan shi kuma a aikace a jikinsa. Ku zo ku tsaya a yi wannan musabakan da ku. Kai, ku zo mi a yanzu ku kullum bakin ku abal qalbu illa ay yakuna mutayyama, kullum diwani ne a bakin ku. Ku zo mu yi musabakan hadisan annabin Allah inda kuma soya annabi ne. Ku zo mu zauna da mu da ku mu yi musabakan hadisan annabi, mu gane waye masoyin annabi na gaskiya. Ai kana son mutum ne zaka ringa riƙe maganganunsa. To dan Allah ku zo mu haɗu da mu da ku mu yi musabakan hadisan annabi. A zo a sa Bukhari, a sa Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmizi, ku zo mu yi mukabalan su tsakanin mu da ku. Ku zo mu yi mukabalan sifofin annabi da mu da ku wanda suka tabbata. Ku zo a kalle mu da mu da ku, a duba yi kama a ga su waye suke koyi da annabi. Da haka ba zancen Sheikh Lawan Turayen wai yayi batanci wa annabi ba ne. Kaga mutum tsoho ya fito ba tsoron Allah. Ai wutan nan kaji ina da kan. Okay, kaji. Yawwa, ba wai kaga mutum ya fito tsoho ba tsoron Allah, an ci mutuncin annabi, mujrimi fasiki. Alhalin kuma shi a gurinsa shehu aka taba. Cin mutuncin annabin na an taba shehu. An zo an faɗi kafircin shehu na Jawahirul Ma'ani. An faɗi kafircin shehu na Al-Yaqutatul Farida na shehunansu. Shine kawai matsala. Amma ba matsala bace ta cewa wai an taɓa annabin Allah. Ko akwai wanda ya kai ku taɓa annabin Allah 'yan iska? Akwai wanda ya kai ku mutanen banza? Ku zagi gemu, ku zagi ɗage wando, ku zagi mace mai niƙabi da hijabi, ku zagi makarantar matan aure, wanda duk ayyukan annabi ne, annabi shi karantar da su ya abin nan ɗinsu. Da haka ƙarshe abin da zan cika da shi, cewa wannan magana ta zo a cikin littafin mu jahilci ne. Mun shi wannan Imamu Dusi dan gidan Shehu mai ƙaramin kuka, na tura masa goron gayyata ya zo mu yi dirasan asanid na wa'annan hadisan da ke cewa ba suna cewa ya san hadisi ba, duk da mu mun san bakin jahili ne, sunan na kirjalin ma baya karanta daidai. To ni na tura masa goron gayyata, ni na ce ba hadisi ɗaya da ya inganta da ya ce an haifi annabin Allah da kaciya. Idan kuma aka yi sa mana lokaci, ni ba zan sa lokaci ba, sa lokaci duk lokacin da kaga dama saka min magana. Ba hadisi ɗaya tak da ya inganta akan cewa an haifi annabin Allah da kaciya, babu. In kuma ma ya inganta to ba falala bace, ba karama bace, saboda da akwai wanda an haife su da irin wannan. Sannan ma ba shi kan shi Ibn al-Qayyim da ya zo da ya karkare yake cewa kuma mu gane su fa yana cikin sunanul fitra ita wannan kaciya. Bal ma cewa ga Annabi Ibrahim yayi kaciya yana shekara wato 80, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Wa tutina bil qaddum ko bil qadum bit tashdid ko bit takfif, a cewa annabin Allah Annabi Ibrahim yana shekara 80 Allah ya umarce shi yi kaciya. Yayi wato kaciyan nan, idan ka karanta shi bil qadum, wato a wani guri da ake kiran shi qadum. Wasu ce bil qadum wato da gatari, wato wato tsinin gatari da shi Annabi Ibrahim yayi wato kaciyansa. Wanda suke cewa ai wannan kaman wani abu ne ma jarrabawa ne, abin wanda ashaddun nasi bala'a al-anbiya. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya kai shekara 80 aka ce yi wannan. To ya Annabi Muhammadu za a cire shi a cikin wannan, wanda ga baban shi lokacin yana shekara 80 aka masa wannan abin nan. Da wasu maganganu duka wanda malamai Ibn al-Qayyim duka ya ringa kawo a cikin wannan maganganunsa. Da haka Ahlus sunna wal jama'a lallai mu tashi kai da kafa mu abin nan. Ku daina bawa yan bid'a ƙofa. Wani ya zo ya magana ta tauhidi ku ce wai akwai rashin girmama annabi. Wannan sakarci ne da wauta da hauka. Ana tabbatar da hakkin Allah wai har ka zo ka tsomo bakin kana cewa ana ba girmama annabi. Me rashin girmama annabi? Dan na ce annabi gajiyayye ne a gaban Allah? Kai yanzu baka yadda annabi gajiyayye ba ne a gaban Allah? Dan na ce annabi ba kowa ba ne, da'ifi ne mai rauni a gaban Allah? Wannan kai yanzu a dabbancin ka wannan shine rashin girmama annabi? Wani irin hauka muke ne ahlus sunna wal jama'a? Annabi ba kowa ba ne a gaban Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Allah ce duk ku fakire ne a gurin Allah. Annabi baya cikin nasu, baya cikin mutane shi annabin Allah. Allah ce duk mu fakirai ne. Kuma annabin Allah da hadisai da yawa ya abin nan. Allahumma ilaika ashku hammi, ya Allah gurinka nake wato kawo karan damuwa na wa da'afi da rauni na. Shi kanshi annabin Allah ya tabbatar shi mai rauni ne a gaban Allah. Kai yanzu sai ka tsaya kana tunanin an zo ana ce annabi mai rauni ne a gaban Allah. Ba fa cewa muka annabi mai rauni ne a gaban mu ba, ba cewa muka annabi mai rauni ne a gaban kafirai ba, cewa fa muka yi a gaban mahaliccinsa Ubangiji Allah.
Amma ka fito don munafurci kana Ahlus Sunna wal Jama'a ka ce wai a ringa duba matsayin annabi. Wannan wani irin munafurci ne da hauka. Kuna ba wa yan bid'a point. Wani magana ma ku kuke fara fitowa yan bid'a sai su caɓa. Ku kuke fara fito da ita yan bid'a su caɓa. Mu ji tsoron Allah. Da haka wannan mun gani Malam Lawan Triumph nan, kowa da kowa mu fito Ahlus Sunna mu bashi kariya akai sai da ƙarfin mu ya kare. Idan an yi mukabala ya je ya kawo dalilansa, to ba wai fa an gama ba. Dole a hukunta su akan shari da suka masa. Cewa ya taba annabi ko ya taba janibi, dole a hukunta su, a musu hukunci a dole. Ba kawai da a zo a zo da shi a ce ya kawo dalilai shikenan kaza kaza, a'a, a hukunta su akan sharrin da suka masa. Suna so su tada fitina, suna so su tada fitina. Kuma mu ahli sunna wal jama'a wani irin bacci muke ne dan Allah? Yanzu wani zai zagi Allah a cikin su duk muna shiru. Mu ba mu san kai gurin kai kara ba ne. Da haka mu riƙe wannan, su koya mana wannan halin su mu koya. Duk lokacin da aka samu wani zindiki dan iska ya taba Allah a cikin su ko annabi, mu ma mu fita muka yi karan shi. Mu fito mu yi magana, mu kewaye social media sai gwamnati ta saurare mu. To amma su za su zagi Allah, su ci mutuncin shari'a, su zagi sunna, muna shiru ba za mu yi magana ba. He su ne kawai an taba shehunan suna so su wuce su zo su ce an yi kaza, an yi kaza. Ya kamata mu ɗauki wannan darasin, ya kamata mu ɗauki wannan halin da suke yi. Don haka waɗannan maganganu wallahi sharri ne, neman abun rashin abun faɗa ne, ƙoƙarin sai na kai wanda nake gaba da shi ne ƙasa iya ƙarfi. Amma maganar da ya faɗa babu kuskure a cikinta. In an ce an haifi annabi da kaciya ba abin yabo ba ne. In an ce an haife shi da an yanke masa cibiya ba abin yabo ba ne. An haifi wasu da haka, kuma duk hadisai da suka zo akan haka ba su inganta ba. Zance an haife shi da kwalli a ido babu, ba wani hadisi da ya inganta, babu. Cewa an haife shi da kwalli a ido babu. Duk fa maganar da ake yi kenan. Amma sun zo suna hauka suna hayaniya. Su kuma wannan yan iskan three idiot na garin Bauchi, wallahi ba za ku ci nasara ba, kuma za ku sha mamaki. Za ku sha mamaki. Inda kuna da kunya bai dace a ce ku zo ku buɗe baki wai ko kuna magana akan matsayin annabi ba. A cikin ku ukun nan waye bai ci mutuncin annabi ba? Waye a cikin ku bai ci mutuncin annabi ba? Waye ba kai karan shi akan annabi ba a cikin ku? Amma ga mutum munafiki matsiyaci da fiki-fikin ido ya bayyana ce an taba annabi. Kai yanzu Imamu Dusi kana da bakin magana? Kana da bakin magana? Allah ya rufe asiri, Allah ya kare mana imanin mu. Da haka dai insha Allah ba za mu ɗaga musu kafa ba. Duk gurin da suka fito mu ma za mu fito mu yi bayani. Kuma kamar da faɗa, gwamnati ki shiga taitayin ki, kar ki shiga wannan faɗan. Gwamnatin Kano, kar ka shiga wannan faɗan. Alhamdulillah mun ga kana da hankali da bin abubuwa kuma sannu sannu, to ka ci gaba da haka, kar ka yadda ka shiga wannan faɗan. Duk da mun ga forum su wanda za su shirya mukawala, mun ga duk 'yan ɗariku ne a gurin. To wallahi a iya ƙoƙari kar a mana rashin adalci. Idan aka mana rashin adalci, wallahi wallahi mu ma muna da abin da za mu yawwa. Muna da asma'ullahi al'azam, muna da addu'o'in da mun maka shi, na rantse da Allah ka tafi kenan wallahi. Sai dai kawai mu jira lokaci. Dan haka ka tsaya ka yi adalci, ka yi adalci, kar ka yi maili, kar ka samu karkata, kar ka karkata gurin wasu. Ka yi adalci, ka yi adalci, ka yi adalci, kar su yi amfani da kai. Waɗanda suka bari siyasa suka yi amfani da su, su ma ku jira ƙarshen su. Wala ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi kyau ba. Muna nan da mu da su da iyalansu, muna nan muna zaune, kuma Allah zai yi hukunci. Da haka kar ka yadda su loɓa ka, ka yi adalci. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ka kare mu daga fadawa alfarman annabi, Allah ka kare mu daga fadawa cikin yi maka shirka ko haɗa ka da bayinka. Allah ka sa komi mu ajiye shi a gurin zamansa. Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, Malam Lawan Triumph ka ɗora shi akan maƙiyansa. Gaskiyan da ke tare da ita, ya Allah ka ɗora ta akan ƙaryan da ke tare da su. Ya Allah ka ba shi nasara. Ya Allah ka jefa musu tsoro. Ya Allah ka sa duniya ta fahimci ba su da gaskiya. Ya Allah ka sa har muridansu su gane 'yan propaganda ne. Ya Allah ka tona asirinsu. Allah kar ka rufa musu asiri. Subhanakallahumma bihamdika.